Barka da zuwa wannan darasin. Idan ka bibiye mu a darasinmu na baya inda muka koyar da yadda za a sauke Python, so a wannan darasin za mu fara koyan amfani da Python programming. Kamar yadda kuka sani, a darasinmu na farko na ce muku Python yare ne na kwamfuta. Shi wannan yaren na kwamfuta shi ne wanda mutane za su iya rubuta ma kwamfuta, ita kuma kwamfuta ta karanta me ka ba ta umarni ta yi, sai ta aiwatar maka. Kwamfuta ku kalle ta kamar mutum, za ka ba ta umarni mataki-mataki, ita kuma za ta karanta umarnin nan ta bi su ta aikata su mataki-mataki. So don haka duk application ɗin da ka gani, duk game ɗin da ka gani, an ƙirƙire su ne yayin da ake ba ma kwamfuta wa'innan umarnin. Misali, in kana buga game, in ka danna sama player ka zai yi tsalle, in ka danna ƙasa player ka zai yi ƙasa, in ka yi gefe ko gefe zai yi gefe da gefe. So duka umarni aka ba ma kwamfuta, aka ce idan mai buga game ɗin nan ya danna kaza key kaza, in ya danna kaza key kaza, haka. So idan ka koyi programming, za ka ga duk yanda za ka ƙirƙira ire-iren wa'innan, ba iya game ba ma, har application na waya da kuma website, wanda shi ne na ce za mu yi a ƙarshe, za mu ƙirƙiri mu ma web application ɗinmu tare da ku gaba ɗaya. So abu na farko da ya kamata ka fara sani akan Python programming shi ne wannan gurin da kuke gani, inda wannan rubutun yake, nan gurin shi ake kira da IDE. In na ce IDE, sorry, yes, IDE, text editor, inda za ka rubuta program ɗinka, wato mataki-mataki. Misali zan ce in yi kaza, for example, za ku ga ga su nan nambobi ne, 42, 43, 44. Akwai rubutun da ne a can sama ne, so ban so in taɓa su. Da za mu fara da one. So don haka idan za ka yi wannan, wannan shi ne IDE ɗin inda za ka fara, inda za ka rubuta code ɗinka. Bayan ka rubuta code ɗinka, kana so ka ga sakamakon abin da ka sa kwamfutan ka ta yi, ka ga me sakamakon, ta yi abin da ake so. So don haka kuma za ka kalli nan wuraren inda na janyo, za ku ga ga nan an rubuta terminal. Terminal a nan ne muke ganin sakamakon abin da kwamfutan mu ta yi. Ta yi running program ɗin lafiya lau ko akwai error a ciki? In akwai matsala, za mu ga ta mana magana ta nan, ta faɗan mana akwai matsala a layi kaza, ita bata gane me za ta yi ba da sauransu. Idan kuma komai ya tafi lafiya lau, za mu ga program ɗinmu ya tafi ba error. So a nan ne za mu tantance, a terminal ne za mu dinga ganin output, a wurin rubutun nan kuma nan ne za mu dinga ba ta umarni. So bara na goge abin da ke terminal ɗina. So yanzu bara mu ƙirƙiri sabon file, sannan mu fara running ɗin Python programming. Domin ka ƙirƙiri sabon file na Python, sai ka danna wannan space ɗin. Bayan ka buɗe folder, a cikin folder, for example, ni yanzu bara na koma nan wuraren, bara in je cikin home ɗina, in je cikin, in zaɓi duk folder da nake so, especially kamar desktop. So zan iya yi a cikin desktop. For example, wannan shine desktop ɗina. So zan iya ƙirƙiran folder a cikin nan, sai in danna nan, sai in shiga new folder, dan sai na rubuta mai suna, bara in kira shi da beginner. So wannan folder na ƙirƙira yanzu, idan na koma cikin VS Code ɗina, sai na je na buɗe wannan folder. So domin na buɗe shi, zan danna nan guraren, za ku ga wani guri abu a saman nan guraren inda aka rubuta file ɗin nan, sai ka danna file. Idan ka danna wannan file ɗin, sai ka je inda aka rubuta open folder, sai ka danna. So zai buɗe maka cikin kwamfutan ka, sai ka nemo desktop ɗinka. So ni folder na yana desktop, sai in danna home, sai in nemi inda aka saka desktop. Yawwa, gashi nan. Naka kwamfutan idan Windows ne za ka ga bambanci. So ni nawa ni ne na Linux ne, so kusan dai duk ɗaya ne operations ɗin a cikin VS Code. In ka danna kai ma a Windows, zai nuna maka a cikin kwamfutan kai, ka je ka nemo folder da ka ƙirƙira. So yanzu sai in danna open akan, sai in shiga cikin desktop, I mean, sai in nemo folder na, gashi nan beginner, sai in danna open. So zai buɗe min wannan folder. Bara ban so ya saving. Yawwa, so yanzu ga ya buɗe min wannan folder. So bara in sa shi ya zama full screen. So za ku ga gashi nan sunan folder ne ya fito a gefen nan, beginner. So tunda ya fito, ni kuma yanzu abin da zan yi, sai in danna new file. Sai ka danna wannan new file ko kuma ka danna wannan ɗan icon ɗin. Bara in danna shi. Sai mu ce first, wato first program ɗinmu.
Bayan ka faɗi sunan file ɗin, dole tunda Python programming ne, kana so Python ɗinka da kai downloading ya executing wannan file ɗin, sai ka ce .py. So idan ka sa .py, shi yasa kwamfutan ka sai ta dinga ɗaukan shi wannan file ɗin tana miƙa ma Python interpreter ɗinka, shi kuma sai abin da zai yi. Idan baka sa .py ba, ko ka rubuta Python program ɗinka, aikin banza kai, don ba zai executing ba. Sai ka danna, sai ka shiga. So ga nan mun yi creating sabon file mai suna first.py. So yanzu me ya rage mana? Sai mu fara creating, sai mu fara rubuta program. So domin ka fara rubuta program, bara mu fara koyon wani function mai suna print. Wannan print ɗin shine zai dinga faɗan mana duk abin da ke faruwa a cikin IDE ɗinmu, sai mu fito da shi a terminal. Yanzu misali, zan umarci kwamfuta na in ce ta nuna min "hello world" a cikin terminal. So sai in ce print, shine ta nuna min print ko kuma ki bayyana, shine ma'anan print. Sai in ce print hello world. Ta yi printing ɗin hello world. So in dai ka yi installing komai properly kamar yadda na nuna a last bidiyon mu, za ka ga komai ya bayyana maka har da ɗan button ɗin nan. Dan sai ka danna, daga nan za ka ga gashi nan program ɗin mu ya yi running lafiya lau. Za ku ga gashi nan ta nuna hello world. Idan kuma kana yi da wayanka ne, za ka ga wani ɗan button a gefe wanda za ka danna bayan ka rubuta code ɗin, dan zai yi running program ɗin hello world. So wannan kenan, mun ga yanda bayan mun gama saita komai ɗinmu, yanzu gashi nan mun ga yanda za mu rubuta program na farko. Mun ƙirƙiri folder, mun ga yadda za a ƙirƙiri folder da kuma file, sannan mun ga yadda za mu yi running program ɗinmu na farko har Python interpreter ta iya ganin shi kuma ta executing ɗin shi. So wannan kenan yadda za ka rubuta Python code. A next darasin mu za mu yi bayani akan data type and variable, then za mu yi magana akan string, sannan mu shiga data structure har zuwa object oriented programming. Bayan duk mun yi wa'innan abubuwan, sannan last but not the least, za mu kuma creating web application ɗinmu. So kar ku manta, ni software engineers ne, na yi creating ɗin web application da kuma AI agent kala-kala. So idan kana so ka koya daga gare ni, kai subscribing ɗin wannan channel ɗin, ni kuma zan nuna muku duk yadda nake ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwa na a cikin wannan channel ɗin. Sai mun haɗu a darasi na gaba.